Ranar 1 ga wata, 11 ga wata, da 12 ga wata, da 13 ga wata ga wanda zai yi jinkiri, shi kuma za ka ci gaba da zamanka a Mina. Ba za ka yi jifa ba sai rana ta yi zawali, ma'ana sai lokacin da ya halatta a yi sallah azahar. Idan lokacin ya yi, sai ka je sai ka yi jifa. To in za ka yi jifan, za ka fara da ta farkon ne, ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Ka tafi wurin ta biyu, ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Ka je wurin ta uku, ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Ta farkon in ka jefe ta da tsakoyi guda bakwai, sai ka matsa gaba, sai ka fuskanci alƙibla, ba ita ba. Ku kiyaye, ka taho ne, mu ce bari yi muku yadda za ku fahimta jama'a, bari ku yi haƙuri, zan yi da Hausa. A ce ka taho ne daga yamma kana kallon gabas, to gabas ɗin ita ce Makka misali. To in ka zo ka gangaro daga yamma kana tahowa, ka zo inda wurin jifan shaidan ɗin yake, sai ka juya, sai ka mai da Makka ta koma maka hagu, Mina da ka baro sai ta koma maka dama. Sai ka tasa ita wannan ainihin wurin jifa na farko, jamra a sughra, sai ka tasa ta a gabanka, sai ka tsaya, sai ka jefe ta da tsakuwa guda bakwai, kowace tsakuwa kana kabbara. Idan ka gama, sai ka gangaro a hankali. In ka taho ka ɗan wuce ta kaɗan kafin ka kawo ta tsakiya, sai ka ɗaga hannunka, sai ka fuskanci alƙibla, ka daɗe kana addu'a. Sannan sai kuma ka sake gangarowa, ita ma ta tsakiya kai mata haka, ita ma ka matsa gaba, sai ka yi addu'o'i kamar yadda kai a can. Sannan sai ka matsa wurin ta gaba kuma, sai ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai, sai ka juya, babu addu'a a nan. Haka ake jifa a ayyamun tashrik. Duk sai mun koyi wannan a bisa yadda ya zo daga Annabi. Ku rabu da malamai su ta saɓaninsu, su sulhunta ko ba su sulhunta ba malamai, amma Annabi yana da nashi. To mu rinka bincikar yaya Annabi yayi, saboda hajji dai so ɗaya Annabi yayi ta, kuma yana yin wannan aikin hajji yana cewa: "Khudhu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. To in ka sake suka saka ka cikin saɓanin malamai, to za ka ga saɓani da kyau ranar lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye.